Muna addu'a, muna da Allah, kuma hallo ƙasashenmu na AES kin nan, insha Allahu ba abin da zai same su. Su tashi su dai su haɗa kansu, kuma 'yan ƙasar su ci gaba da éduquer su. Da ƙalubalen da muke fuskanta, mu hakkinmu na 'yan Nijar, muna iya gwargwadon mu 'yan Nijar mu kwatanta musu ga halin da muke ciki. Yau kai da kake can kake jin daɗi, dan na ga diya a yanar gizo ana turo mini wai an yi attaquer Venezuela, an ji an kamo Maduro. Menene sport post kuna gani fa? Yaya, ina Rasha take, ina China take? Wallahi diya sun yi ta turo mini wannan message. Wannan baka musu répondre, wannan baka bata miyan bakin ka ma, wanda bai san ciwon kanshi ba, kar ka bata lokacin ka. Kuma duka 'yan boko ne, dukansu 'yan boko ne. Zaka ji an ce wancan docteur ne, wancan professeur ne. Su ne suka ta turo mini message: "Eh, post, oh ouais, tu as vu ce qui s'est passé, non? Ouais. Eh, kaga abin da ya faru a Venezuela. Ah, don ka ku da kuke tare da 'yan China da 'yan Rasha, China tana can, Rasha tana can, sun kare Maduro, an kamo shi. Eh, wannan duka wai mu ne ake gaya ma hakan ga, wai su daɗi suke ji ma. Yanzu da an ma Venezuela haka, za a iya zawa a Niger ai haka, za a iya zawa a Burkina ai haka, za a iya zawa a Mali ai haka. To kadiba wanda yake dan Afirka ne iya neman a zo a tarwatsa ƙasar shi. To wannan dan Allah ai sai ka mishi kawai, sai ka shafa wannan ka abin ne wannan, sai ka mai kuka. To wannan bu san ciwon kansa ba. Kuma wallahi diya daga cikin su 'yan boko ne, wanda ake cewa intellectuel. Wallahi ce sont eux qui raisonnent comme ça. Wallahi je suis dans pas mal de plateformes wanda na 'yan boko ne, wanda aka yi boko da su. Eh, ils raisonnent comme ça. Eh, Putin ya ji wannan, Donald Trump karki, America karki, gashi mun gaya muku. To insha Allah ku da kuke gaya mu, wallahi za ku yi kumiya bi iznillahi ta'ala. Donald Trump kuma sai ya samu matsala. Kuma duk wannan halba halba da yake, ya san midterm ne yake jin tsoro, duk shi yasa yake kai ya kai yaƙi can, ya kai yaƙi nan, ya je ya sata can, ya sata nan. Ba zai yi ƙarshe mai kyau ba Donald Trump. Tuni mun tsine ma Donald Trump albarka. Ni purpose ko ni in na tsine ma albarka, baka albarka. Duk wayannan la'anannin da suke wannan abun, wallahi Allah sai kun kume ta insha Allah bi iznillahi ta'ala. Kuma ƙasar mu Niger, wallahi in Allah ya da ba abin da zai same ta. CNSP ba abin da zai same su. Shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, gani nan bari nan, ba abin da zai same shi sai alherin Allah insha Allah. Kuma sai ya hudda ƙasar ku daga kalubalen wannan insha Allah. Kuma mazaje zarata irin mu suna bayan shi insha Allah. Ba za mu yi kumya ba, Allah zai kama mu. 'Yan Nijar, ku kwanta da hankalinku bi iznillahi ta'ala. Ba abin da zai samu Nijar sai alheri, wallahi in Allah ya so yarda. Muna ta addu'a. Kuma malamai, ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da addu'a. Allah kare kasashenmu na AES, Allah kare ƙasarmu, Allah kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Waɗanda suka janyo fitina, wallahi za ta rubuta da su. Najeriya da Benin ba su ba suka je suka rungumo Faranshi da Amurka dan a zo a kamu hari. Mun shirya su kamu hari. Sai mi in yau suka kashe mu, in suna nan 'yan Niger za su ci gaba da wannan gwagwarmaya. Akwai diya da mu musu cultiver kin wannan esprit révolutionnaire kin, ils vont continuer le combat. Na gaya muku, c'est un combat existentiel. Dan haka wannan wani yaƙi ne na rai da rai. Ko mu yi rai mu sami kima da mutunci da indépendance ta ainihi, ko ƙasar mu ta koma bauta ta dindindin hal abadan abada. Ba za su taɓa bauta daga bauta 'yan Afirka. Ɗan Afirka bai san ciwon kanshi ba. Da haka 'yan Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka. Wannan guguwa da take tunkaro mu, ba abin da zai ba mu nasara sai addu'a. Allah muka dogara da shi, kuma da haɗin kai. Saboda irin cece kuce da muke gani yanzu iya faruwa na kabilanci, waɗanda tun da aka yi assises aka ƙare, waɗansu suka ce a su tun da aka kawo article wane ne kaza kaza sun fito daga rake CNSP, wane ne kaza kaza kaza, waye kaza kaza. Sun yarda nasara, harshen nasara su yi amfani da shi, ba za su ce mai ba colonisation. Amma harshen da yake yi, ko ya armi mace, ko ke kai namiji ne ba zabarme ne, ka armi ba Hausa, wai yau Zabarma da Hausawa, za ka ga parmi des intellectuels mutum ana ce mai wai dan boko ne. Su ne kuma duk suke sa wannan gaba ta neman su ka fitina na kabilanci. Wallahi wanda ba su yi boko ba ma babu ruwansu. Duk wanda za a ga suna zancen abun wannan, wallahi za a ga yan boko ne, su ne suke kurce kurce. A Nijar ka mun zancen wata kabila. Allah ya saka ma da doyen da albarka Muhammad Ataka. Muhammad Ataka yayi magana jiya, yayi da Abzinanci, yayi da Zabarmanci, yayi da Hausa. Lokacin da aka tashi ana rebellion a Nijar, Muhammad Ataka da kanshi ya kira ya ja hankalin duka ƴan uwan mu Abzinawa. Magana ya ce Allah wadan naka ya lalace mu, har sai da kusa samun kanshi cikin bala'i da ƴan uwan namu Abzinawa. Daga baya dai Su ma da kansu Abzinawan suka gane za a gama su da ƴan uwansu ne a je a cuci ƙasarsu. Ba su da wata ƙasa sai Nijar. Duk inda ka huta a matsayinka na Ba'abzine ɗan Nijar, in ka tafi baƙo za a ce ma ba ƙasar ka bace. In ka huta a matsayinka na Bazabarme ɗan Nijar, ko ina ka tafi za a ce maka ba ƙasar ka bace. In ka huta daga Nijar, ko kai Balarabe ne ana aka aihe ka, in ka tafi Algeria ko Libya, in dai a Nijar aka aihe ka anan ka girma, za a ɗan Nijar ne kai. In ma ka sa kanka kai kaza ne, irin hwata kuɗe da wani mishirme ne. In kai Bahaushe ne, in kai Babarbare ne, Batibe ne, kowane ne kai. Kabilanci jahilci ne. A Allah ya faɗi a Ƙur'ani ka ce kai musulmi ne da jahilci, wai ku zo kuna kabilanci. A Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku taron mutane na duniya, na halicce ku da mace da namiji, na sa ku kasance shu'ub wa qaba'ila, alƙaryu da ƙabilu, lita'arafu la litafakaru, dan ku san juna, ba dan ku yi alfahari da kabila ta ta kabilar wancan ba, ko yare na yaren wancan. Lita'arafu. Sai mai Allah ce? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya girma da kima a gurina shine wanda ya tsoro na. In kai musulmi ne na Allah, in tsakaninka da Allah, Allah kake bi, manzon Allah kake bi, to in kana kabilanci da Allah ne kake fito na fito. Zan gaya ma, kai da kake kabilanci, kai da kake regionalism, billahi lazi da Allah ne kake fito na fito, kuma wannan kaba'ir zunubi ne kake yi. To Allah ka samu dace. Ko a samu daga cikin magabata za su riƙa wannan dan saboda wani haraka na siyasa. Dai yanzu ba shi ba ne ko a Najeriya da abin aka lalata abu. Nace ko Najeriya yanzu wani haraka na wani Kirista Musulmi na addini a bari, na arewaci kudanci. Wayannan nasaru suka zo ba ruwansu da arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya, baƙaƙe kusan duk kabilar ku guda. Bambanci na addini kai ya sa ku zo ku caku. To nasaru haka suke, diviser pour mieux régner, divide to conquer. Abin da suke mu saboda sun ɗauki baki dabba. Haka da baƙaƙe aka yi amfani da baƙaƙe aka yi coloniser kinsu. Haka aka ɗauko tirailleurs sénégalais, haka kuma yanzu ake ɗauko 'yan ta'adda 'yan uwanmu mu kashe junanmu. Wala haula wala quwwata. To kai wani contribution ka ba da dan ka faɗakar da al'ummarka? Ina ilimin naka yake? Jami'o'in duk da kaje kai digirin naka ina suke? To wannan duk su ne 'yan demokrasiya suka kashe mu ƙasashe. Baka impacter kin société kinka da wani ilimin da kaje ka karanta. Ina amfanin ilimin yau? Ina amfanin doctorat kin da kai ko professorat kin da kai? Ga ka kai professor ne, dokta ne, amma kana kabilanci. Na gani da yawa wanda suna kabilancin da wannan kin, saboda wannan kuma shi jahili ne na addini, bai san addini, bai san Qur'ani ba, amma musulmi ne. Ta Allah ka sa mu dace. To dan haka kabilanci kaba'ir zunubi ne. A samu kuma wanda yake iya cikin magabata, wanda ya kamata a ce su bada des bons exemples, ka bada kwatankwaci na kirki, a yi koyi da kai. Shugabanni su ne abin da ma'abuta koyi. In aka sa ka gaban wata al'umma ko a bisa kan wani abu aka baka amana aka sa ka gaba, ya kasance kai kowa jajirce, kuma kai zaka koya ma mutane hanyar da za a bi. To irin wannan shine muke so mu sa ma mutane akan irin aƙida ta révolution ko gwamnati na révolution. Kana cikin membre ne na gwamnati, kana basarake ne kai, malami ne kai, dan boko ne kai, kaza kaza, yaya ake? Dole ne sai mun yi encadrer ku ya ake révolution. Iran da aka zo, Ayatollah Khomeini kafin ya zo iya France ya ta turo lettre, iya ta aƙida, iya ta cultiver kin révolution ga matasa na Iran. Yau a zo su ɗauke Amurka, yanzu ba suna so ba, suna shirye-shirye da ita da Isra'ila su kai ma Iran hari. Ai na gaya muku, ai ba su kare ba. To amma insha Allah ba su ganin bayan Iran, saboda Iran sun gane me révolution. Wallahi ba su ganin bayan Iran. Ko yau sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, wallahi Allah révolution kin Iran ba su iya kashe ta, ba ta kasuwa gare su. Nawa suka kashe parmi les, gashi da suna, scientist na Iran, masu wanda suke kirkira na nuclear da sauransu, nawa suka kashe? Ils ont tué pas mal de professeurs iraniens wanda suke créer kin les bombes atomiques, suke nema su créer kin bombe ko wannan ballistic missile da sauransu. Nawa suka kashe? Amma suna kashe su, ai dama an yi former kin da yawa suna nan. Kuma y a des guides de la révolution na Iran, y a une armée révolutionnaire. To duka shine wannan. Kuma wannan c'est le projet de loi donc portant la mobilisation générale, shi ma shine duk matasan mu yan sojoji da za a sa su duka, kowa a mishi cultiver kin révolution ne. Kai sojin révolution ne, vous êtes les guides de cette révolution. Matasan mu a musu cultiver révolution a cikin duka wannan abubuwa, tsarin wannan sai an sa a samu wanda za su yi former kin mutane kowane jiha ko ina a wawwatsa su. Tafiya ce muke ta révolution. Donc voilà, A cikin wannan duka conseil consultatif kin da aka yi da saura duka, ya kamata a kasa abubuwan na guide na révolution da yanda ko a bisa kan addini, wanda suke chargé des affaires religieuses, culturelles da sauransu. Duka ya kamata a kowane lokaci ana forum, a zo a riƙa conférence, ana waye ma mutane kai da Hausa ne ko da Zabarmanci, duka a yi abin da yaran da mutane suke ji. Mun ce muna so mu yi bye bye da wannan colonisation française kin, shi yasa muka fita daga francophonie. To yau a Niger dai waɗannan harshe guda biyu duk inda ka je zaka iya yin su, babu wani tashin hankali. Na boko ba wani amfani da suka kawo. On a vu pas mal de discours na nos orateurs là da nos soi-disant intellectuels da aka yi ta yi en français, wani a rubuta mishi ko wani ya yi bishi aka a zo a yi ta yi, ah, c'est un intellectuel. To duk inda abin da zai impactan al'ummar mu da Zabarmanci za ka yi, ka zo ka ba da conférence, ka je Mahatma Gandhi ka tara mutane duka ko ina, ka je Palais de Congrès ko ina, kuma a shiga a je a yi gashi da suna duka région région. Haka ya kamata duka a yi na sensibilisation na wannan mobilisation kin kuma da za a yi, mobilisation générale da za a yi na kariyar ƙasa. A kowane ɗan Niger garkuwa ne ga Niger, sojin Niger ne. Babu soji babu civil, kowa ma soji ne na wannan révolution kin. To wannan shine kiran da nake zuwa ga 'yan Niger, kiran da nake zuwa ga 'yan Niger. Kabilanci ba namu ba ne. Ku diba, kabilanci suke amfani da shi duk su yi da turkin ƙasashen Afirka. Tutsi da Hutu, me ya faru? Hutu da Tutsi Rwanda, kashe-kashen da aka yi a les années 90 kinan, 13 14 kinan, kashe-kashen da aka yi har yanzu ba a kare ba wannan yaƙi. Sudan me aka yi ta kudu da su wancan Janjawid, har yanzu ana kashe-kashe. Kuma menene? Arzikin ƙasa ne. Congo tana da arzikin ƙasa, duk an sace arzikin ƙasar ta. Yanzu America sun zo sun yi wani waye don su je su sace arzikin ƙasar na Congo. Na America shiga ta biyu ko ta uku suka yi nan, da shi Kagame da shi da Tshisekedi, ga su nan kawai mutane waɗannan sai sale leader africain. To shi Kagame ma a cikin camp réfugié a nan ya girma. Uganda ya girma, camp réfugié ya girma, saboda a lokacin nan kabilar shi aka yi ta kashewa. Ku gane abin da ya faru, shi ma kabilar shi aka yi ta kashewa, amma su suka sa wannan abin? Turawa ne, kuma Faranshi ce. Faranshi ita ce bayan wannan. Kagame, il a grandi dans un camp réfugié, daga baya kuma ya zo il a poursuivi ses études aux États-Unis. Daga nan da sauransu duka aka samu Amurka suka yi karen suka yi wannan kinshi, aka gyara su ma dan biyan buƙatar su. Kamar yadda Tinubu a yau nace muku sai yan Najan de la sayya Tinubu, Amurka tana da case kinshi na ƙwaya da aka yi a nan, za su yi amfani da shi. In Tinubu ya kiya a yau, gobe za su je su kamo shi da suka kamo Maduros. Shi yasa ya ce su ne suka ba Amurka inci ta je ta buge su, tunda in ya kiya, Amurka tana yi mai shiri ta kamo shi. Yasa nace in Najeriya kuna cikin tashin hankali, saboda president ku agent ne na CIA, kuma a kowane lokaci in ya kangare ma Amurka, Amurka tana iya zuwa ta kamo shi inda ta kamo Maduro. To don haka ku tashi ku san matakan da za ku ɗauka. In kun ce kun yi amanna, an sayi wasu malamai, an ba su kuɗi da sarakai, ku zamna. Wallahi Tinubu ba wani alherin da zai kawo muku Najeriya, da shi da waɗannan makaraban nashi duka su ne matsalar ku ta Najeriya a yanzu. Naja'atu ta faɗi, 'yan gwagwarmaya jiya sun faɗi wannan hari da aka kai. Har yanzu muna bincike a game da takamaiman abin da ya faru. Har yanzu ni ban yarda ba wannan abin aka ce wa an aika menene Tomahawk missile da sauransu, ƙarya ce. Trump dan dai a nan dai ne iya musu dai pression ne dan a su samu base militaire su kawo matsala a AES, kuma a ce 'yan ta'adda Niger suke shiga, bari a je a kai ma Niger hari da sauransu. Ba mu tsoron wannan, Allah zai kare mu. Ko da hari suka ce za su kama Niger, za mu yi saranda ne? Wallahi sai dai su kashe duka Nigerian, amma on va pas céder. Ba za mu yarda ba. Duk wani abin da Amurka za ta yi ko horon shi, za mu iya gwargwadon mu. 'Yan Niger, ku shirya. Na gaya muku yaƙin wannan suna shirin yin mu shi, kuma duk da yanda muke gani wayannan mahaukata ba su da tabbas. Mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Ba yau ba nake wannan kira, ba yau ba nake kira nace yaƙi ba a fara shi ba. Na gaya muku, on a gagné quelques batailles, mais on n'a pas gagné donc vraiment cette guerre là jusqu'à présent, et c'est un combat existentiel, c'est une guerre de décolonisation. Ba a taɓa ba samun incin kai wata ƙasa ba a mutu ba. Shi yasa Ibrahim Traore ya ce akwai mace-mace da za a yi. Dan haka kenan mu jure. Kal daga an yi an mutu ɗaya, biyu, uku, ko an je wani abu so ɗaya, so biyu, shikenan a ce a'a a'a, to kenan shikenan za mu koma bauta ne. Wannan ina shirya ku ne, mu shirya junanmu psychologiquement. Shine shi ma Ibrahim Traore ya faɗi wannan. Ba yau ba, ni dai ina shirya mutanen mu psychologiquement mu gane. Yau in sun ce za su kama hari, on va céder? Mu ce su zo su zamana? Ƙarya ce. Sai dai duk in ɗan Niger za su kashe, su kashe su.
A yi ta ɗaukan sojoji. Na ce Niger yau soji in miliyon gare mu a Niger sun yi kaɗan wallahi, saboda yaƙi suke nema su da ƙarfi da yaji. Amma abin da zai ba mu galaba, Allah muka riƙe kuma da haɗin kai. In muka haɗa kanmu muka riƙe Allah, wallahi su kama mu harin su yi wani mi, wallahi ƙasar mu ta samu incin kanta. Za a rasa rayuka, amma ƙasar mu za ta tashi da kimanta da mutuncinta in muka jure. To wannan shine abin da yake gaban mu. Da haka yanzu duniya, duk wanda yake ce maka wani droit international, ƙarya ce, babu shi. Sai dai yawo wani Union Africaine, duka ƙungiyoyinsu ne, duka c'est leurs agents, su ne suka sa a nan suke musu aiki. To kar mu tsaya mu yaudari kanmu. Wannan alliance kin ta AES, mu taya su addu'a Allah ya kama musu. Ai da ta suka yi wannan alliance kin ta AES ma ba za ta kai ba December. Wannan December suka ce ba za ta kai ba, ba za ta kai ba janvier kin gama kai 2026. Suka ce an 2025 suna gani za su ka ƙarshen Mali. Har sun yi wani dan documentaire da saura yanda Mali za a kawo 'yan ta'adda su yi iko, za a kawo wancan wane ne Iyad Ag Ghali ya zama shugaban ƙasar Mali, za 'yan ta'adda za su kama shi shugaban ƙasar Mali. Duka wannan abin su kai ta yi, wannan campagne de déstabilisation da sauransu. Kuma a yanzu ma suna ci gaba da yi. Yaƙi na yanar gizo ana mumu yaƙi na yanar gizo. To dole ne réseau de communication kin mu sai mu renforcer kin shi, sai mun tashi mun ci gaba da sensibiliser kin mutanen mu da abin da ke tunkaro mu, dan su shirya, su shirya da kansu. Wannan abin da ke tunkaro mu kenan. To gashi nan yanzu dai kun ga abin da ya faru Venezuela, amma insha Allahu wannan abin da shi Trump yake tsammani zai ci bilis, ba zai ci bilis ba. Amma dai Venezuela tuni sun lalata ta yanzu, kamar yadda suka lalata Haiti, shine Haiti. Haiti ya kasance yanzu ko ina gang ne yake ikon wata area. Akwai president ya kai nawa ma a Haiti, ya kai president nawa? Wannan karcen ga wani tana da president kinta wanda shugaban daba ne na wannan unguwa. Wancan garin ga shugaban daba nan, haka ne. Su barbecue su waye, duk su ne suke iko a can. To haka ne yanzu suke so su mai da Venezuela in so su ci gaba da sace musu mai. Najeriya ma hanyar da ake bi muku ne, 'yan Najeriya ku gane. Kun ga abin da aka ma Venezuela, to wannan yanzu an kare sace man Venezuela, za ta yi Najeriya. Tunda yanzu ga raffinerie ta Dangote, Amurka bisa so saboda wannan gas kinsu na schist kin nan, kun gani abin da ya sa kenan. Déjà tunda Najeriya ta raffinerie kenan, Amurka za ta fasa samun kwangila diya na mai, za su kai muku matsala. Man Najeriya za su je su sace shi. Wannan ku rubuta ku aje. In ba ku tashi ba ko kama wannan gwamnatin na kuka sa abin da za ku yi. Kun ce 2027 ko? To Tinubu 2027 kawai huce zai ku zamana nan yanda Alassane Ouattara ya huce, tunda yanzu Tinubu a aljihun horon shi yake, kuma siyasar horon shi haka ne. Yanzu kun ga duk waɗansu 'yan adawa na Najeriya Tinubu iya sai su suna komawa. Na ji ana gwamnan Kano ma wane ne ko iya so ya koma APC ko duk wani ɗan siyasa na Kano Tinubu ya bashi kuɗi da kamar Amurkawa da 'yan horon shi duka sun sa su a cikin aljihunsu. Yanzu haka kamar yadda aka yi Ouattara élection kin shi, mutane nawa kashe? An yi zancen démocratie, waye magana a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana, Horon shi ta yi magana, Amurka ta yi magana, saboda mutanen su ne. Talon mutane nawa yasa cikin prison? Yanzu 'yan adawa ma ya hana su su zo zaɓe wanda ya san za su iya ci, an hana su. Dictature ce ake yi, amma ana ce musu dictateur, amma sai ku sai a ce shugabannin ku su ne dictateur. Yanzu wannan sojoji dictature kimi suke muku? 'Yan siyasa dictature kin da suka yi a Niger, wallahi Allah sojojin waɗannan babu abin da suka yi. Ni ina gama sakaki ma gare su ma 'yan CNSP, irin abubuwan da na ga ake yi a Niger a yau, wallahi ni inda ina da wani iko na kudura a Niger, a mutane diya ai ina ba za su ji da daɗi ba, saboda an ce révolution ake yi. A ana ɗaga kafa da yawa ma, ana ɗaga kafa, billahi lazi ana ɗaga kafa, saboda révolution muke yanzu. Il faut taper fort. 'Yan CNSP, ku ɗauki matakai. Duk makiya waɗanda aka sani na ƙasa, wallahi ka a ji tausayi wa, babu sassauci. Duk wanda suke a yanar gizon ma da wani mi kai a yi maganin su, wanda suke WhatsApp, wanda suke mi a duk wanda suke can daman ba za su dawo ba, wanda suke wani horon shi ba za su dawo ba. Wayannan wanda ba san ciwon kansu ba suna can yan shirme da yawa. Yau sun yi ta murna fa, sun yi ta murna Amurka ta kama Maduro, saboda mi? Ga China can, ga Rasha can, an ce ta kama ma Venezuela, amma yanzu gashi an kama Maduro. Kenan suna da espoir. Yanzu kamar waɗanda suka fito yunkuri suna petition wai aje a saki Bazoum, me suke so? A tarwatsa Niger ne. To wannan kai ka ce dan kishin Niger ne? Bazoum kin da aka yi kudeta yayi ta kiraye kiraye. To inda zamanin Trump ne a lokacin da ke ta, ko da zamanin Trump kin ne, ba abin da zai same mu. In ya ce ma zai ka ko ya kawo wani hari ko wani mi, wallahi 'yan Niger sai dai kashe 'yan Niger, ba abin da zai faru. On va pas céder, sai dai mu mutu, tunda mun ce inci muke so. To a zamanin Biden ne, tunda a lokacin nan wanda suke tana ce a Biden ya yi Trump kan ma ku gama su. Biden kuma a lokacin shi bai ma san ba ina yake a duniya yake ko a lahira.
Dementia gare shi, iya da problème na abin ne na mémoire. To amma duk da koda bai da problème kin mémoire, Biden ba zai yi irin na Trump ba. Ai shi yasa ko lokacin da aka yi muke gaya muku shi Trump hatsarin shi. In ya gane kuma Afirka tana da arziki, zai nema ya kawo matsala ta ga kowace hali. Amma mu dai déjà mun yi avertir kin 'yan ƙasashen mu da makircin irin abin da Trump zai iya yi. Mun gaya musu tun da ya ci zaɓe, ni na gai. Na ce ba kwanciyar hankali da zai kawo, kuma na ce Afirka kanta tana cikin hatsari da zaɓen Trump. Dole he mun tashi tsayin daka. Mun san yadda za mu yi fuskance shi. Europe tana cikin matsala, tunda ana har 'yan Europe kin ma diya yanzu ya ce ya hana musu visa, ba wai 'yan Afirka ba, har 'yan Europe ta har 'yan Europe matsala da ko ina iya da matsala. To yanzu wannan akwai 'yan Isra'ila suka sayo shi gaba saboda suna da file kin shi, suna da takardun shi a game da wannan Epstein file kin nan. Shi yake tsoro midterm, saboda akwai asiri da yawa da suke da shi. Shi yasa duk abin da Yahudu suka ce zai yi. Kuma Yahudawa sun tada ma Najeriya kenan. Kun ga Najeriya kun shiga uku. Yahudawa su ne uwan gidan Amurka, kuma daman suna da haushin Najeriya da sauran irin a ƙasashen Afirka. Najeriya ta kowa musulmi, kuma sun ga a cikin abin da suke a cikin 'yan Najeriya ma da musuluncin nasu da suke, akwai wanda duka suna supporting kin 'yan Shi'a da sauransu. To wannan ma duka ita babu ruwanta Isra'ila, ko saboda shi tana iya zuwa ta kai ma Najeriya hari, ta sa Trump ya kai ma Najeriya hari, tunda abin da gashi da suna Binyamin Shedan Yahu ya ce Trump ya yi zai duk abin da Biniya ya ce ya yi. Ai Benjamin shine Biniya, ko da Hausa Biniya ake cewa shine Benjamin, ku gane. Binyaminu Shedan Yahu, duk abin da ya ce wannan mahaukacin ya yi Trump, Trump zai yi. Uban gidan Trump ne. Ina gaya muku ku gane, ba yau ba na ta gaya muku haka. Isra'ila take riƙe da kugun America, duk abin da ta sa Amurka ta yi za ta yi. To yanzu Isra'ila ta kama Najeriya, ta sa Najeriya gaba. Kuma yanzu Macron duka tax kin Najeriya a hannun Macron take, kamar yadda Bolere ya zo yi haka yanzu Najeriya. Amma 'yan Najeriya suna zamane, malamansu sun ba su fatawa, sun ce ba a zanga-zanga, ko zamna sai kun ya wayi gari kun ga ƙasar ku ta tarwatse. Allah kiyaye. Amma wallahi ina gaya muku, ku tashi da kanku. Wannan babu alheri a cikin wannan alaka ta Tinubu da shi da wannan Yahudawa da shi da Donald Trump, ba zai gana ma ba Najeriya alheri. 'Yan Najeriya, ku tashi. Ina roƙon 'yan Najeriya, wallahi ku sani a cikin halin da kuke. 'Yan gwagwarmaya irin su Naja'atu, su Menjo Hamza Al-Mustafa suna ta gaya muku abubuwan da ke faruwa. 'Yan gwagwarmaya irin su Usman Yusuf suna gaya muku, ga su nan su Namadi duka sun yi ta faɗi, Shehu suna gaya muku abin da ke faruwa. Amma 'yan arewacin Najeriya diya ba san ciwon kansu ba, hal Iban. Saboda ni nan ba ta Iba ba nake, ba ta arewa ba, ba ta Kirista ba, ta musulmi ba. Saboda Najeriya in ta tarwatse, ƙasashen Afirka gaba ɗaya sun shiga uku. Saboda Najeriya miliyan 2 da miliyan 230, 230 millions d'habitants. Yau aka ce an tarwatsa ƙasar nan, ina za mu shiga? Ga Sudan a tarwatsa, ga Nigeria a tarwatse, ina za mu shiga? Don haka mu tashi da kanmu 'yan Najeriya. Ina ƙaunar Najeriya a matsayina na ɗan Niger. Arewan Najeriya da Niger duka 'yan uwa ne, kusan da wannan. In ma duk abin da zaka haɗi ka ce a tunda wai wannan ya yi tasiri a gare mu, colonization, Berlin Conference ta yi tasiri, to ku je. Amma in matsala ta samu Niger, ta samu Nigeria. In matsala ta samu Nigeria, ta samu Niger. Don haka 'yan Najeriya da 'yan Niger, mu farka daga barci. Wallahi kalubalen da yake fuskantar mu ba ƙarami ba ne, tashin hankalin da yake fuskantar mu ba ƙarami ba ne. 'Yan Niger, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da juriya, mu ci gaba da kama ma shugabanninmu. Kuma 'yan enseignants da na ga kwanakin wannan an yi ta turo mana ababe a game da salaire na enseignants, insha Allahu duk wannan korafe-korafe da kuke turowa, 'yan CNSP duka sun sani. On est dans une guerre économique. Kuna gani yanda abun da aka yi ta mun hare-hare na pipeline na wane ne, sai dai miliyar ake perdre. Yanzu duk abubuwa ma ko na makamai waɗansu aka sa embargo, makamman ma gashi. Yanzu wannan Fonds de solidarité muka ce a ci gaba a yi ta ba da, saboda yaƙi ne muke shirye-shirye, abubuwa sun yawa. Amma salaire, insha Allahu CNSP suna dibawa su gani ko da ƙaƙa ne su kawo muku soulagement. Wannan duk ƙorafe-ƙorafen ku da ka faɗi c'est légitime, amma wannan ba shi ba zai sa aka hargitsi a cikin tahiya da ake na ƙasa tana nema ta fita daga ƙangi na bauta. Ku gane, ina gane inquiétude ku, ina ganewa. To amma wannan kal ayi manipuler ku, saboda 'yan siyasa da dama da maƙiyan ƙasa suna amfani yanzu da wannan abin na pécule na enseignant, duk yanzu ko ina shine suke yadawa. To mu gane, wallahi ƙasar mu tana cikin tashin hankali. Guerre économique ce ake mu, guerre communicationnelle ake mu, ga ta nan guerre sur tous les fronts ana mu yaƙi. Dan haka mu tashi 'yan ƙasa, mu haɗa kanmu. Ƙasar ce suke nema su tarwatsa mu. Kenan dole sai mun tashi mun kama ma waɗannan bayan Allah. Wallahi sun yi ku damuwa da rashin salaire ku.
Kuma diya da suke wani mi privilège da yawa 'yan CNSP ba su da shi. Mai diyawa wanda yake saboda baƙin cikin mu na 'yan Niger da hassada. A wane ne suna nan har yanzu suna hawa hareban, kaga abin da ya sha ma ɗan Niger kai, wani hareban, wani an yi gida, an yi wane ne, voilà, c'est ça l'esprit de Nigérien. Wannan kawai wannan kai baƙin cikin wannan da hasada. Eh, to wannan shine abin da ya kai mu baya, abin da ya kai mu ya baro mu. To don haka insha Allahu Allah kamu sauƙi a game da wannan matsala da matsaloli da suke fuskantar mu. 'Yan CNSP kuma insha Allahu daga sun samu wani ɗan opportunity cikin abubuwa a samu an san yankin nan a dibe su da idan rahama, ku taimaka ma an san yankin bakin gwalgwado abin da koma ba a ba su ba duka, ko da rabi ne a samu a ba su, a taimaka, a yi ƙoƙari a jure haka nan. Kuma fonds de solidarité, ina roƙon 'yan Nijar, wallahi Allah mu ci gaba da ba da. Kun ga Burkina da kullum kuke comparer mu da Burkina, Burkina ta yi kaza, IB ya yi kaza, Niger ba révolution take ba. To mun ji, ku je da abin da kuke faɗi mun ji, saboda babu irin tuguma mu da ban mu gani. Mu musamman ni Alhaji Bubakar, kowa gani ma yake mu ne 'yan CNSP kin, mu ne 'yan CNSP. Kuma duk mutum abin da ke so ka faɗi, ka faɗi, na ɗauka. Eh, Burkina 212 milliards, 212 milliards 863, 212 milliards 863 suka zuba na kuɗi a shekara guda. Ka kama mini daga Desambar zuwa Janvier kin wannan shekara ɗaya. Niger shekara 2 ko 50 miliyar na sefa bumi ba. 50 miliyar na sefa Niger. Ka diba girman Niger da yawan mutanen Niger da yawan mutanen Burkina. To za ku yi comparer mu da Burkina a bisa kan réalisation? Za ku yi comparer mu? Burkina da yawa sun san ciwon kansu. Burkina saboda mi da yawa, saboda tun daga Thomas Sankara suna da wannan esprit révolutionnaire. Mu kuma fa yanzu ne aka fara révolution a Niger? Ko an taɓa yin wata révolution ne a Niger? Ko gaya mini, yanzu ne aka fara. Cette révolution est au stade embryonnaire, donc il faut pas nous comparer avec les Burkina. Burkina, ils ont l'esprit révolutionnaire plus que nous. Ku gane. Ah, an yi kaza Burkina, Burkina ake révolution, Niger ba a yi, IB ya yi kaza. Eh, IB ya yi kaza saboda ƴan ƙasar sun san ciwon kansu. Saboda ƴan Burkina sun sani, sun ce pays des hommes intègres, ku kuma vous êtes intègre? Est-ce que vous êtes intègre? Ku zagi wannan yau, gobe ku ci ma wannan mutunci yau, ku ka kabilanci yau, ku ce kaza yau. Shine intégrité kin namu. Ya kamata mu ji kumya, ƴan uwana na Niger, musamman ƴan boko aƙida. Duk su ne suke duk wannan abin da ka gani, wannan hayaniya da shirman wannan da sunan wai intellectual. Ta Allah ka diba gani. Yanzu a Niger kun mutu ku riƙa wani intellectual, intellectual. Gashi ana combat a ciki, wani intellectuel na Niger ya tashi ya hau plateforme? Si tu es un intellectuel en français, il faut sortir au moins animer une conférence sur la géopolitique, la géostratégie, duka, voilà. Hein? Ka zo ka kawo, on saura que tu es un intellectuel. Sai ka rasa me intellectualisme kin nasu, voilà, en tant qu'intellectuel. Dans les forums, c'est comme ça, on voit des charabia comme ça kawai, des débats futiles zaka ga suna ta yi intellectuel kin. Babu ɗaya daga cikin intellectuel kin Niger a cikin wannan lutte kin da muke yi na gani a saman YouTube ko saman Facebook ko saman wani abu, video ya zo yi ta ko ya zo ya conference a nan Niger ko ta yi wata ƙasa yi. To kuma mutane shiru. Wa'annan wanda ba su yi ba ma boko sun hiku, 'yan Libyan wannan sun hiku, wallahi 'yan Libya sun hiku, 'yan Abuja sun hiku, 'yan Alger sun hiku, matasan wannan wallahi sun hiku amfani a Niger a cikin wannan tahiya. Ah, intellectuel, an intellectuel. To bakin ciki ne ya mu yawa da hasada. Wannan shine Nigerian, on est champion à ridicule. Voilà, c'est ça nos intellectuels. Sannun ku intellectuel, Allah kiyaye ku, Allah sa ku dace, kuma Allah sa ku gane wannan hanya da kuka ɗauka rami ne na halaka kuke nan kuke faɗa. Kuma ba intellectual ba ne ku, wallahi manyan jahilai ne murakkab. In kana nema irin intellectual kin mu, jahilai ne kawai. Eh, to Allah ya taimaki ƙasar mu. Wannan dole sai an ɗarma ɗamara a cikin wannan tahiya. 'Yan ƙasa masu shuraren mu wanda suka gane tahiyar da ake ta révolution, saƙon ku na isar duka wanda ya kamata. An sanyan muna roƙon Allah ya taimake mu ya kawo mu mahuta, kuma muna roƙon Allah ya sa CNSP su samu wata mahuta, dan abin da za a samu a samu a taimaka ma waɗannan enseignants. Amma kal wannan abin ya sa ku riƙa huto na huto da gwamnati ko kuna ɓata gwamnati ko kaza. Wannan bayan Allah, wallahi in kun san cikin ƙalubalen da muke ciki, wallahi za ku tausaya musu. Na sani c'est pas facile akai mutum daji babu salaire wata ɗaya, wata 2, haye a ce wata 3 ko nimi, babu daɗi. Wata ɗaya ma kai baka da salaire. To abin da in ƙasar ka tana cikin hali na ƙaƙa nake, to kuma ka gane dole ne Akwai sacrifice da za mu yi consentir, kowa sai ya yi sacrifice kin nan. Kuma iya cikin irin jaraba da Allah ya kawo ma enseignant, Allah ya kawo mu ƙarshen ta, Allah ya warware mu al'amura. Yau Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Enseignant yau ni ban ki ba a yi double kin salaire kin enseignant da na soji da na likita. Wannan kun sani cikin fashin baki na da dama na yi ta faɗin haka. Saboda enseignant mutane ne wanda ya kamata mu darajanta. Duk abin da ka zama sai da enseignant ka zama shi, enseignant shi koya maka. Don haka enseignant mutane ne wanda ya kamata mu yi respecter su, mu jinjina musu. Muna jinjina muku, kuma ku ci gaba da haƙuri, ku gane cikin halin da ƙasar mu take ciki. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ka sauƙi, kuma a sauƙaƙa muku, a kawo muku sanyi, kuma a sanyaya muku zuciyarku. Amma wannan kai ya sa ku bijire ma gwamnati, wannan kai ya sa ku yi fito na fito da gwamnati, ba abu ba ne mai kyau. To Allah sa mu dace. Masu kabilanci, na jawo muku aya ta Qur'ani. In ka ce za ka yi fito na fito da Allah, ku ci gaba da kabilanci. Kun yarda yau ku yi Faransai, yau da an ce an kawo wani abu, wai a voilà, a colonisation ake musu, wani ne wai wannan intellectual ne suke rubuce rubucen wannan, ko a samu magabata wanda suke yan boko ne, su ne suke ƙara ruru ta wannan wutar ta kabilanci a Niger. Kun ji dai Ataka ya yi bayani, Allah saka mishi da alkhairi. Lokacin da aka tada rebellion a Niger, da kanshi Ataka ya fito ya ja hankali na ƴan uwanmu Abzinawa, ya ce Allah waɗannan kai lalace, ko ba haka ba? Wanda suke tuna da jimawa a Niger, Ataka ya yi aiki a ORTN da jimawa, kowa sani RTN iya shiri iri-iri, kale-kale, tauraron makaɗa, ba abin da bai ba, sai dai yara kankana da ba su san shi ba. To a lokacin ina tune, a lokacin da ya maganar, yana gaban telen ya yi maganar, aka ce kuto ka yi ta kanka, wallahi sai an nemo ka. To amma kun gani rayuwar shi ce, shi kuma ya gani ya ja hankalin Abzinawa. Abzina da kansu suka gane, ai suka bar rebellion, suka ce menene, me za ka kama ƙasarka? Ko wanda za a ɗauka a ce ma wai kai bahullace ne, ka je ka ɗauki makami ka kashe. A Niger wace kabila ce bata armi wata kabila? Babu kabila. Ni a gidanmu wallahi babu kabila da ba mu da, babu. Kowace kabila ta Niger na shahe ta. Matata Bazabarma ce, matata Jarmakwai ce ma. Kaji ina Hausa ko? To ai ga wani Zarmaki ne, ai wando Zarma no, Zarma mo, Zarmakwai no. Ay te Dosso, sohõ Dosso ba député ay ga hin ga ŋwa Dosso. In dai ana bin wannan, in na te Dosso na ajiye, a ce ya kamata in Dosso suna da ɗiyauci su zaɓe ni député. Taw. Matata Bazabarma ce, Zarmakwai ce. Taw. Kuma ta shahi Hulani. To, na shahi kaina ni, na shahi Hulanin, na shahi Bugaje, na shahi Bare-bari, na shahi Gobirawa, na shahi Kurfayawa, duka wannan na shahe su, duka wallahi na shahe su. To Niger wace kabila da wace kabila ce ba su yi ba armi? Za ku kama mutane shirme na wani kabilanci, na wani waye. Kabilar mu guda fa, yare ne. Yaren nan na Zabarmanci da Hausa c'est un moyen de communication. Amma kabilar Bazabarme da Bahaushe kabila ɗaya ce. Kabila daban take da yare, amma har yanzu mutane suna confondre entre kabila da yare. Kabila harshe ne wanda kuke adapter, kuna yin shi har ya kasance harshen ku. Amma ka ɗauka kabila, kabila, a ɗauka wannan gashi da suna wannan kin mu kwa, généalogie in ka ɗauka da sauransu, in ka ɗauka duka da Bazabarme da Bahaushe kabila su guda, kaba'il daban suke da yare. To yau yare ne ake zancen kabilanci da shi, ba kabila ba ce. Yare c'est un moyen de communication. To da Allah 'yan Niger ku gane wannan jahilci ne, kuma wannan abin da kuke huto na huto ne kuke da Allah, wannan kaba'iruz zunub ne. Wannan aya na janye muku yanda Allah ya faɗi. In ka yi amanna da ayal, ka yi amfani da ita. In baka yi ba amanna, ka je gaban Allah ka yi bayani, ka ci gaba da kabilancinka. Mu dai Allah raba mu da kabilanci, na kabilanci na yare ko kabilanci na jiha ko na wani mi. Kokowa kuma da aka sata dan a ƙara ƙarfafa zumunta ne tsakanin 'yan Niger. Ba yau ba, tana cikin tradition kinmu, tana cikin culture kinmu kokowar nan. So ake kuma in suka wa a tarwatsa ta. Kowace ƙasa tana da culture kinta. Dole ne za mu ƙara ƙarfafa culture kinmu. To menene? To Allah ya sa mu dace. Abinda a zo a sada zumunta dan a ƙara ƙarfafa dangantaka ta 'yan uwantaka, a wayan suna so a ciki, saboda su daman wannan daman munafukan ƙasar ne da yawa suna so abubuwan wanda za a samu matsala. To bai kamata ba. Kabilanci a Niger, duk wanda aka kama da shi yanzu kawai a buge shi da kyau. CNSP, duk wanda aka kama da propos na kabilanci, wallahi Allah a ɗauki matakai. Kuma duk wanda aka kama a cin amanar ƙasa na neman zagon ƙasa a cikin tahiyar wannan da ake, kowane ne a Niger, wallahi a ɗauki mataki, révolution ake. Na gaya muku a China, su Iran, su waye, su Rasha, wallahi kashe su ake. Les traîtres de la nation, fusiller kinsu ake kawai, bindige su ake, ba su da amfani. To Allah ka sa mu dace. Yau na ɗauko ta da zafi ko haka take. Wannan shine discours kin ne da fashin baki na révolution ne muke yi. Révolutionnaire suna son shi, munafukai kuma suna jin haushi, sai su ci gaba da jin haushin. Kuma Allah kare ƙasar mu, kuma mu kiyaye kanmu da fitina. Wannan guguwa da ke tunkaro ƙasashen mu, Allah ya tsaida ta. Ga duk wanda suka janyo fitina, Allah ka sa su can fitina ta shahe su, ba dai ba ta shahe mu.
Allah ya ce ku kiyaye kanku da fitina. Fitina ku kiyaye kanku da ita. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in ta zo, kai da kake janyo ta, kake fatan Allah ya kawo matsala a cikin wannan tahiya ta mu ta révolution na CNSP ko na AES, wallahi tana kai zaka fara rutsa cikin wannan fitina. Da muke jan hankalinku, kishin ƙasa sa muke wannan. Ina America yanzu, a nan inda nake, ko ina zan yawo, ina nan yanzu Canada nake, ina nan Quebec nake, a nan Canada. Kai kana nan Niger, baka iya fita ma ko ina. Kana nan kana zamani, kai kawai kana so a samu matsala, baka sani ba matsalar in ta zo kai zaka fara mutuwa. Duk wani abin da kake da shi wallahi zai bace a rana ɗaya. Kun san meye yaki? Kun san meye fitina? To kar ku kwantalo ta, ku kiyaye, ku kiyaye. Allah ya faɗi: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in kun kwantalo ta, kai da ka kwantalo ta, tana kai zaka fara mutuwa a cikin ta. To dan haka mu kiyaye fitina. Kabilanci baya da kyau, cece ku ce baya da kyau. Wannan gwamnati, bayan Allah nan sun sai da rayuwarsu, mu kama musu, mu taya su da addu'a, shawara, mu ba su shawara ta gari. Akwai hanyoyi da ko da shawarar ce kake so, akwai shawara ko akwai hanyoyi zaka iya bi ka ba gwamnatin shawara, za su ɗauka, wallahi za su ɗauka. To mu kiyaye fitina. To da haka wannan shine, mu ci gaba da addu'a. Kasashen mu suna cikin tashin hankali, a kewaye muke da makiya, wa'annan makiyan suna kewaye da mu. Da haka mu ci gaba da addu'a. Najeriya wannan suna so su kawo mata matsala, kuma wannan na ce muku c'est une guerre énergétique, tunda duk inda akwai wani petrol ko wani gas ko wani uranium, yanzu wai su wanda suke cewa a tunda Trump ya ja wannan a Venezuela kenan horon shi ma tana iya zawa ta yi saboda uranium a Niger. To wannan 'yan Niger ne suke faɗin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya sa su gane. Horon shi insha Allahu ba abin da za ta iya ma Niger, ta zo ta kawo mu hari, ta zo ta kawo, ba abin da za ta iya ma Niger. Na gaya muku, ku gane, ku rubuta wannan ku aje. Horon shi bata isa ba, ta zo horon shi, ba abin da ta isa ta ma Niger, kuma ba abin da zai samu gwamnatinmu, shugaban kasa ba abin da zai same shi sai alheri. Wallahi ina gaya muku, gani nan bari nan, dukiyar uban wani aka ce ko. To na faɗi wannan, makiyan waɗannan da suke maganganun wannan, wallahi ku shiga cikin taitayinku, wallahi ku shiga cikin taitayinku Allah. Dan haka ba abin da zai samu Niger, 'yan Niger, sai alheri. Abin da kawai za mu yi addu'a da haɗin kai, in muka yi su insha Allah, Allah zai ba mu galaba. Addu'a da haɗin kai, alaka da waɗannan ƙasashe kuma za mu ci gaba da yin ta. Alaka da Iran ne, alaka da Turki ne. Kun ga Turki gashi yanda shugaban ƙasa kira Erdogan, mun yi tsokaci a game da shi tare da Muhammad Ataka dan a ƙara ƙarfafa dangantaka, alaka ta diplomasiya, ta ɗan uwantaka, saboda ƙasashen musulmi ne. Kuma Turkawa na sani mutane ne wanda in dai musulmi ne kai, gaskiya na zama da Turkawa. Turkawa na zama da su, sun yi aiki da ni, na yi aiki da su. Har yanzu akwai abokai na Turka suna kira na. A jiya jiya akwai abokina, babban babban mutum ne ma a Turkin, sai da kiraye ni. Mun yi aiki, sun zo Amurka, sun zo mun yi aiki tare da su. Na san Turka da yawa, har yanzu ina da abokai. Amma in musulmi ne suna so gidana suke zuwa, su zo su yi weekend, su zo su mini abinci, tunda na girme su a lokacin duka zawa su mini abinci da respect da komai. In dai kai musulmi ne, to ba su da irin wannan kabilanci haka sosai na irin Larabawa. Su Turkawa suna da aƙida ta harka a ƙarfafa addinin musulunci, a maido wannan kamar irin dola ta musulmi da wani waye, duka Erdogan iya da shi. To wannan shine. To Allah ka samu dace. To kaga wannan kuma su ma sai a tayi da diplomasi kin musulunci da sauransu. Haka ake diplomasi, ba wanda kaje ka karanta na wani na tura na wani waye, a'a, haka ake yi insha Allah. Kowace ƙasa akwai irin diplomasi kin da zaka je mata, da irin kasan culture kin su, kasan aqida su, kasan kaza, wai sai sa kenan sai bon shi sa wannan kasan culture ta duniya gaba ɗaya, ta mutane, ta Larabawan ce, ta Nasarin ce, ta waye. Mu da muke nan Amurka mun san culture kin su, mun san yanda suke, mun san irin point faible kin Amurkawa saboda mun jima a cikin su, mun san siyasar Amurka, mun san yanda ake yi, ko wani harkar su ta lobby, ko wani harka ta waye, ya ne point faible kin Amurka, ina ne kamata ku taba, ina ne kamata ku kiyaye da su. Wannan shine muke faɗakar da ku. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan al'amura kun ga guerre énergétique, kamar yadda nace, shine duka yanzu duniya ake yi. Yanzu kun ga daman Amurka can ma, tunda sun san da irin projet ma da a nan Afirka akwai méga projet namu wannan na gazoduc tsakanin Algeria da Nigeria da Niger. To yanzu wannan ba sun katan matsala ba da problème duka iri iri yanzu, tunda sun ga abubuwa duka sun caccakula komai, sun hada waccan kasa da waccan, sun hana waccan kasa da waccan, dan duka wannan su kama bombe à retardement, les méga projets da gare mu duka su tsaya, sun su tseda su. Kuma yan kasa suna jin daɗi, babu ruwansu. Tunda da projet ki wannan namu na gazoduc da 2027 normalement aka sa rai za a yi ƙoƙari a yi concrétiser kin shi. To yanzu wa gan shi? Sai Allah. Da wayannan abubuwa da wannan tashin hankali can tsakanin ita Algeria kin da kabilancin su na Laraba, kuma da matsalar su da su da Mali.
To gashi nan abubuwa da iri-iri. Wannan duka na yi fashin baki a game da wannan matsala ta abubuwan da suka faru tsakanin su wa'ancan Algeria da Mali, kuma hallo da irin projet kin shi wancan na gazoduc wanda dole ne on était obligé de suspendre les projets ou bien d'arrêter les projets. Dan mi? To duk in san samu ne duka yau inda akwai kwanciyar hankali, duk ba abubuwan muke so ci gaba, tunda shi ma wannan zai taimaka mu a game da tattalin arziki da sauransu. To amma dan Afirka bai san ciwon kanshi ba, Larabawan ba san ciwon kansu ba, bakaken ba san ciwon kansu ba. Kowa il cherche à défendre son intérêt. Shi yasa kowa intérêt ne yake nema. Ko ita Algeria intérêt ta ne take diba a Mali da yan ta'adda da wani mi tana gani, voilà, ita ma ta samu Mali ta ɗan yi wani ɗan coloniser kinta da sauransu. Saboda wannan bassin kin na Taoudeni, sun san akwai arziki, sun yi étude de prospection, sun san abin da yake nan. Voilà. Kuma da wannan accord d'Alger kin da suka yi don su samu wani leverage géopolitique da sauransu da wa'ancan su wa'an les Touareg da saura wanda suke tare da su. Voilà, wannan duka abin da ya faru can ne. Donc voilà. To amma mu muna da alaka a lokacin da muna da projet, mais amma bai yiwuwa tunda mun ce diplomatie kin mu guda ce AES. Shi yasa kenan a lokacin automatiquement da Mali ta wannan da Algeria suka yi rompre a harka diplomatie, mu ma muka yi rompre. Donc to kamar yanzu na Amurka, yanzu duka yanzu 'yan ƙasashen AES kowanne shi ma ya yi appliquer kin principe de réciprocité, tunda mun ce on parle d'une seule voix. To wannan sai sa to Allah ka sa mu dace, Allah ka hudda ƙasashen mu daga cikin wannan ƙalubale. Mu ci gaba da addu'a. Wannan addu'a kamar yadda nace kullum mu ci gaba da yin ta: Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka kare mu daga fitintunu wanda muke gani na zahiri da na ɓoye. 'Yan ƙasashen AES, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku kasance kun kama ma shugabanninku. 'Yan Niger, mu daina fitina, mu haɗa kanmu. Malamai, ku tashi ku ci gaba da alƙunutu, mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da kama ma waɗannan bayin Allah. Ƙasar mu tana bisa kan tafarki mai kyau. In muka yi haƙuri, insha Allah, 'yan shekaru wallahi dukan mu za mu ji daɗi, za mu ce wallahi gara da aka yi haka. Kuma a shekara 2 ma kun ga irin ci gaban da muka samu. To muna roƙon Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu, ya kare magabatanmu, ya kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a game da vision kin shi na tausayin Niger, na ganin Niger ta samu kimata da darajarta. Allah ya ƙarfafa hannuwan shi, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi. Kuma munafukai na ciki da na waje, Allah ya maganin su. Allah, duk wani wanda yake nema ya kawo zagon ƙasa a cikin wannan tahiya, Allah ka mu maganin shi. Duk wanda suke nema su kawo ma Niger hari ko hargitsi, Allah ka watsa su, ka wargatsa su, ka tarwatsa su, ka maida musu aniyarsu. Kowane ne, mutum ne, aljani ne, ifritu ne, Allah mun roƙe ka. Allah kai ne mai maganin duk wani mahaluki a duniya. Muna roƙonka Allah da sunayenka mafi kyawawa, Allah ka karɓi addu'ar mu, ka kare ƙasar mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a nan zan dakata. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaiɗan. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa magabatanmu da addu'a, mu ci gaba da sa shugaban ƙasa da addu'a. Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, Allah ya taimake shi, ya cika mishi gurin shi na ganin mun samu wata ƙasa mai kima mai daraja. To zan dakata daga nan, insha Allahu sai wani karo kuma in mun huto, tunda abubuwa na duniya yanzu ga su nan komi suna faruwa kenan, ba sai an dakata ba sai ran Lahadi insha Allahu. Kamar yadda nace ina halin bulaguro, amma insha Allahu za a lallaba a koma gida insha Allahu. Kuma duk in an ga wani abin da ya faru, za a huto kuma a faɗakar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.